Alhalin mu abin da muka sani jiya shine abokin yayanka ma yayanka ne. In ya ga wani na cutar ka waje, shi zai tube riga ya yi maka fada. Abuyan yayanki yayanki ne, in ta ga wani zai cuce ki, ita za ta. Yadda kike ba yayanki respect, haka kike ba ta respect. Amma yau babu haka ne. Mutum da abokin shi ma ya samu matan shi, matan shi na fita, shi ta zama matan shi. To ku yi haƙuri, na ce matan shi, miji. Miji na fita, she matan abokin shi ya zama abokin shi. In miji ya yi tafiya, matan abokin shi ya ta zama a matan shi. Ha, ya kai subhanallah, bala'i bala'i ya kai kani kani yana lalata da matan yayan shi. Kwanaki wani issue ya tashi, wani bawan Allah yana Turai ya bar matan shi, yadda muka ji, ya bar matan shi yana zuwa yana dawowa. Karshe ya zo wani zuwa, yadda matan shi take haba-haba da shi, take marmarin shi, ya zo wannan zuwan nan, she bai gane ba, bai gane kanta da gindi. Ah, yaya wanga zuwa yadda mata na ke bege na ba haka ba. Ah, bai dai gane kan abin ba dai, har ya koma, ya komo kuma haka ne. Ashe abin da ya gani kanwan shi kuma ta gani, yadda ita da kanwan yayanta namiji ke lugu-lugu-lugu-lugu a cikin daki. Shikenan yariya shi ta je ta sa abin ga snap ga shi, ta je ta sa recording bayan sun shiga daki, abin da suka yi duka shi ta gani. Yayin da ya fito Turai ya zo, yana zuwa bakwai biyu ta fara o o o, aka doke ta kai ta hospital, wai tana ciki wata 3. Ya ce wata 3 wani gari? Ni zuwa na wata 2, bakwai na biyu, ina aka bi aka cikin wata 3? A shiga a fita, a shiga a fita. Kanwan ta zo ta kiran yayi, ta ce to bari gwada maka evidence, ga shaida, ga abin da kaninka ke yi da matanka. Yaya ya ce to da matar da kani su tattara su bar mai gida. Man shi kuma ta tuma ta saya ta ce in matan ta tafi, ita ma ta bar gidan, in kanin ta ya fita gidan, ita ma ta bar gidan, zai tona asirinsu. Ya shiga yana magana dogo dai. Almuhim, ina gwada muku ba amnu ba kwance. Wanga abin da Allah ya ce makautaka ko a kiyaye hakkin juna, hakkin makauci shi ake yi yau. Yau ko kaninki ko diye kaninki ba garanti 100% ki bar shi da wani kaninki ko diyanki na mace ko budurwa. Ga yara kanana, yara kanana ana karɓa, makauci ya shigo cikin gida ya karɓi diyan makauci ya shiga da ita, ya je yana ya fidda, subhanallah, kayan shi yana sa bakin yariya, aka kama. Wasu boka yake sa su yi domin saboda me? Saboda kowa bai yarda ya zama talaka ba, kowa na so ya zama mai kuɗi, kowa na so ya hau mota mai kyau, kowa na so sa kowa da abin da ake sa shi ya yi. Yara kankana na ake rape su, 4 years ka rape ta, me za ka sami? Yariya na ƙara tana kuka don rashin imani da tsoron da rashin tsoron Allah. Kuma in bai zama makauci ba, in mai yariya ba za ta taɓa yadda ta ɗauki ɗiyan nan ta bashi ba, in bai zama makauci ta ba. Ba ta bayarwa haka kawai, wata san shi ba, wani kato wani wuri ta zo, watakila ko ya zama wannan samari mutum ko cikin familin uba ko cikin familin uwa ko cikin abokannin familin, abokannin baban yariya, ko ya zama abokannin wani rafannin yariya. Haka dai mai shi zai biya iya samu hanya ya zo ya karɓi. Ina maƙwabtaka na, ina imani na? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya mana cikin hadisi, ya ce wai wata rana Jibril ya zo wurinsa yana mai nasiha game da batun ya ake kiran shi makauci. Yana mai nasiha, yana mai nasiha, har ya zo yana ya ce hatta azunnu annahu sayuwarrifu, har na zo ina tunanin cewa ƙarshe Jibril ya zo ya ce mini kama makauci ya mutu, makauci ya ci gadon shi. Sananin hakkin makautakan da ke tare, sananin hakkin makautaka.
An ce ka ci ka bar shi, an ce ka taimake shi yana cikin bakin ciki. Ashe ka yaya kuma kai zaka zo ka kume mai ciki? Yaya zaka zo makauci zai zo, shi matan makaucin shi kawai yake so. Annabi ya ce ba mummunan fasikanci, mummunan zinan da ya kai makauci ya je ya nemi diyan makaucin shi. Mummuna abin da ya fi ma komi muni cikin zina. Shi sa iyaye mu kiyaye, kaki yadda da kowa da ɗiyanki. Kaki taba yadda kina da goyo ƴar karama ko kina da shekara 10 ne, a bari mu fita da ita tare a lambaran, kaki taba yarda. Gaya mai mustahil bai yi, domin duniya ya bata. Ko wani kakan baban rafaninta ne ko wani wane ne ne, he a yi gaba ruwa iza. Domin ba amnu yanzu, yan uwaye ba kwanciyar hankali, yan uwaye ba aminci, yan uwaye ba imani, mutane ba su da imani. Wanga yana daga cikin hakkokin da Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake mana nasiha. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce muna hadisin da Muslim ya rawaito mana, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khair aw liyasmut. Wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya kuma imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim jara, ya yi ya girmama makaucin shi. Girmama makaucinka, yar uwa, girmama makauciyarki. Girmama makauci ne ka lalata diyan makauci. Girmama makauci ne ka nemi matan makauci. Ko girmama makauciya ne ki ci mata mutunci. Girmama makauciya ne in ta fita ki kwashe mata kuɗi. Girmama makauciya ne in ta aje abinta ki ɗauke ki ɓoye. Girmama makauciya ne ki bata ta inda ake ga darajanta. Ayyuhan nas, ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙarshe hadisi ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, ya girmama baƙoyinsa. Mahallin shahidi wani falyukrim jara, ya girmama makaucin shi. Girmama ‘yar uwarki, makauciyanki da take kusa da ke, ko yaya take, Allah ya ce ta girmama ki, ki girmama ta, domin Allah da kanshi ya girmama Ibnu Adam, ya girmama mu. Ku duba yadda Allah ya halicci mutum, ya yi shi da kyanki, da sayinki, da fatanki, da kwamki, shi ya halicce ki. Amma idan kika yi mai sujud, sanadin girmama ki, shi yana ce mala'iku ku duba, ta doki fuskanta mai kyau tana mini ni Allah sujjada. Subhanallah, wa ke so mu ya kai Allah? In ba shi zaki ma ba zaki ya yi ki kyakkyawa, ya yi ki mai kyau. In kika don girmamawa, in kika yi mai sujudu kuma shi yana jin daɗi. Baki yi girman kai ba, kin san ina kika fito. Haka ne Allah ya girmama mutum. Yasa kake walakanta ta don talaucinta, kake walakanta ta don rashin lafiyanta ko don ciwonta. A'a, jarabta ne, ya iya same ki, ya iya same ta, ya iya same ni, ya iya sami kowa. Ba babban riga Allah ke duba ba, ba kyau personality Allah ke duba ba. Allah yana duban zuciyar mutum ne. Kamar da ya ce inna Allah la yanzur ila ajsamikum wala suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban kanku, bai duban jikinku, tsayinku da irin fata a ina lalala, yana duban zukatanku ne. Wani zuciya ne salimu, zuciya ne mai kyau, wani zuciya ne mai karɓan maganar Allah. Saboda shi har wa yau dai hadisan suna da yawa, nan kuma za mu tsaya da yau wannan zancen mu kuma na wannan mako. Yau ranar Rana mai albarka. Ya so idan Allah kuma mai kowa mai kuma ya ba mu dama, wani lokacin za mu dora ta inda muka tsaya kan batun hakkin makauta. Muna roƙon Ubangijinmu Allah ya taimaka mana da aikatawa da yin daidai da aikata daidai da bin daidai. Waɗanda muke iya kamantawa, Allah ya taimaka mana ya bari mu iya mu fi ƙarfin zukatanmu. Waɗanda kuma ba mu iyawa, Allah mu roki taimako wurin Allah. Komi abin da mutum zai ce ni ban iyawa duka, ba ka nemi taimako wurin Allah ba ne, domin zuciyar hannun Allah yake, yana juya shi yadda yake so. Isa annabi yana ce ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala al-iman, ko ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik. Allah tabbatar da zuciyana kan addininka, duk abin da kace kana so duka Allah ka tabbatar da ni in yan aikata shi. Saboda shi nan ne za mu saya da zancen inda muka yi daidai Allah ya sa ni tsani, inda muka kuskure kuma Allah mu roke ka gare mu ne daga shaitani ne ka yafe mana. Ubangijinmu Allah ya taimaki da ni da ku duka, ya ba mu ikon ji mu yi aiki da shi, ya ba mu aljanna jannatul firdaus ranar juma'a. Mun kai marice mun maraita mu karkare daren mu da yi ma annabi salati. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.